Shin sake ɗora bidiyo a channel bayan da an ɗora shi yana haddasa wata matsala a cikin ita wannan channel ɗin? Wannan ita ce tambayar da wani mutum ya min. Saboda haka a cikin wannan bidiyo zan baku amsar wannan tambaya. Amma kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube, to ka danna mana alamar like, domin hakan zai taimaka mana wajen yada bidiyon mu a YouTube. Haka zalika, idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. Akwai wanda ya mun tambaya akan cewar shin sake ɗora bidiyo bayan kuma da an ɗora shi, ko kuma ce an taɓa ɗora shi a cikin wannan channel ɗin da ake so a sake ɗora shi, shin hakan zai iya haddasa wata matsala? To amsar a nan ita ce hakan ba zai wani haddasa maka wata matsala a channel ɗinka ba, amma bisa sharaɗi guda ɗaya. Dole ne yayin da kake so ka sake ɗauko wannan bidiyon ka mai da shi zuwa channel ɗinka, dole ne bayan ka ɗauko shi ka yi amfani da wata manhaja wacce ake amfani da ita wajen yin editing domin sauya masa fasali. Misali, zaka iya amfani da KineMaster wajen ka je ka cire intro ɗinsa, ko kuma ka cire outro ɗinsa, ko kuma ya zama da cewa ka sauya sound ɗin da yake kai. Idan ba sound kuma, ya zama da cewa ka saka wani sound ɗin a kai domin da ya sha bamban da asalin bidiyon da yake kan ita waccan channel ɗin a da. Ma'ana, ya zama da cewa ya sha bamban da shi wancan ɗin, domin kamfanin YouTube ba wai za su hana ka ɗorawa ko kuma sake ɗora wannan bidiyon a channel ɗinka bane saboda wani dalili. Dalilin sa anan shine ba zai yi bayan ka ɗora bidiyo a yanda yake da kuma ka sake dawo da shi ba tare da ka yi gyara ba. Saboda haka gani suke cewar kana so ka sake maimaitawa mabiyanka, ko kuma in ce subscribers ɗinka, bidiyon ka bayan kuma bidiyon sun riga da sun kalle shi. Saboda haka dole ne idan kana da buƙatar sake ɗora wannan bidiyon, ka yi amfani da wannan hanya da muka gaya maka. Ma'ana, ka ɗauko wannan bidiyon ka sake yin editing ɗinsa, sannan ka ɗora shi zuwa wannan channel ɗin taka. To idan ka yi haka, zai zama cewa kamfanin YouTube ba za su sake baka wata matsala, ko kuma in ce ba za su baka matsala akan shi wannan bidiyon naka ba. Amma kuma za ka iya amfani da shi ta hanyar ka ɗauko shi ɗin ka sake mai da shi, amma kuma akwai buƙatar a ce ka haɗa shi da wani bidiyon, in ma shi ma wancan bidiyon a cikin channel ɗin ka ɗauko shi, ko kuma bidiyo ne wanda kai ka ƙirƙire shi sabo ne kake so ka haɗa su ka mai da su tare. To za ka iya wannan kuma baka da wata matsala, ko da a ce baka sauya komai a cikin wannan bidiyon ba, domin duk da cewar baka sauya komai ba, ya sha bamban da bidiyon da ɗin. To da fatan wanda ya kafto wannan tambaya ya samu amsarsa, kuma da fatan duk wanda ya saurari wannan bidiyo shi ma ya gamsu. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku danna mana alamar like, domin hakan yana taimaka mana wajen yada bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika, idan baka yi subscribe ba, to ku danna mana alamar subscribe, sannan ka taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun sake ɗora wani sabon bidiyon. Mun gode, sai mun sake jamewa a bidiyo na gaba.